Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na 47.
Momi ta ƙara taku ɗaya zuwa gaban Diya. A yau ba sai gobe ba, a yanzu ba sai an jima ba. Ina so ki bar gidan nan, ba tare da ki sanar da kowa inda za ki je ba. Idan kuma kika ki, ta kai ƙarshe tana haɗe baƙar fuskarta. Idan kuma kika ki, kowa na Aga Mansion zai mutu, ciki har da mahaifinki da ke kwance rai a hannun Allah. Diya ta rintse idonta tana jin yadda ƙafafunta ke rawa, saboda wani gingime man dutse da Momi ta ɗora mata akan ta cikin maganarta. Ta gane mai barinta gidan yake nufi. Dole ne za ta tafi kamar yadda aka fitar da ita daga gidan tun tana jaririya. Kuma barinta gidan na nufin rabuwarta da mijinta, kakarta, babanta, kawunnanta, matan kawunnanta da kuma 'yan uwanta. Idanta ta buɗe ta kalli Momi, ba kya buƙatar yin hakan. Idan har bari na gidan nan shine zai sa ahali na su tsira, zan yi hakan. Amma ina mai roƙonki da kada ki cutar da kowa a cikin su. Hajiya Zayya ta yatsa na fuska, ahalinki, ai na haramta miki kasancewa ɗaya daga cikin su. Don haka su ba ahalinki ba ne. Kafin nan da shuɗewar awa ɗaya, ki tabbatar kin bar gidan nan, idan ba haka ba kuma. Ta faɗa tana ja da baya, kafin ta juya ta fice daga ɗakin. Jiki a saɓule Diya ta koma kan gadon ta zauna, kafin ta fashe da kuka mai sauti tana dafe kanta. Ita ta ga samu ta ga rashi, ga ahalinta nan dai ta gano, ahalinta da bata sani ba, ahalinta da bata taso a ciki ba, ga kuma wata jarabawa da za ta sa ta bar gidan. Ta jima a gurin tana kuka kafin ta miƙe ta shiga bathroom ta wanke fuskarta. Har ta fito daga bathroom ɗin kuma sai ta dawo. Ta shiga closet ta tsaya tana kallon jerin kayan taugen, hawaye na bin fuskarta. Ganin tsayuwa a gurin ba zai kai ta ba, yasa ta juya ta fita. Ko wayarta bata ɗauka ba, mayafi kawai ta yafa akan abayar da ke jikinta. Ta fita daga ɗakin, kai tsaye ta nufi ɗakin Daddy. A ƙofar ɗakin ta tsaya tana kallon sa, kogin hawayen idanunta na zubar da ruwa. Kafin ta ƙarasa inda yake, ta kama hannunsa, sannan ta zauna a bakin gadon. Wani kuka na kubce mata. Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, hawayen idonta na sauka akan ƙirjinsa. "Daddy," ta faɗa cikin wata murya mai rauni tana ƙanƙame shi, amma kuma ta san ba zai iya amsa mata ba, tunda babu tabbacin ma yana jin ta ballantana ya amsa ɗin. A koda yaushe zan kasance cikin alfaharin kasancewar ka mahaifina. Na so a ce bayan sanin wannan abin zan kasance tare da kai har zuwa ranar da zaka farka. Amma na haɗu da wata ƙaddara mai nauyi, wadda za ta sa dole na tafi na barka, ba don bana son ka ba Daddy na. Amma a koda yaushe zaka kasance a cikin zuciyata. Ina son ka sosai, Daddy. Ta kai ƙarshe tana ɗago da kanta tare da kallon fuskarsa, kamar za ta ga idanuwansa a buɗe. Bayan hannunta ta sa ta share kwalla, sannan ta kai bakinta goshinsa ta sambata. Ta miƙe a hankali ta saki hannunsa ba don tana so ba. Ta juya ta fice daga ɗakin tana hawaye. Bata kai ko ƙofar falon ɗakin ba. Hannun Daddy na dama ya motsa, sannan ya kuma motsawa. A lokaci guda ƙwalla ta silalo daga gefen idanuwansa guda biyu. Cikin sa'a Diya bata samu kowa a falo ba. Don haka ta kama hanyar fita daga falon tana jin kamar baya take komawa. Kamar akwai wani abu da yake sawa take komawa baya instead of gaba da take yi. Har ta kama handle za ta buɗe ta ji muryar Ikra a bayanta. "Aunty Diya, zuwa ina?" Gabanta ya faɗi, amma sai ta dake, kuma ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Zan ɗan je garden ne na sha iska." Haka kawai Ikra ta ji bata yarda da maganar tata ba, da haka ta ce, "Aunty Diya, are you okay?" Diya ta gyaɗa kanta ba tare da ta jiyo ba. Ikra na shirin yin wata magana Umma ta kwala mata kira daga cikin kicin, don haka ta amsa, sannan ta shiga kicin ɗin da sauri. Ita kuma Diya ta sauke ajiyar zuciya ta buɗe ƙofar ta fita, sai da ta yi nisa akan titin shiga gidan, sannan ta juyo tana kallon katafariyar fadar Aga. Ta yi murmushi a sanda ta tuna zuwanta gidan na farko, ta kuma tuna yadda kowa na gidan ke nuna mata so da kulawa. Sai kuma ta juya tana sharar kwalla. Da yadda take ganin rashin tsayin titin farkon gidan, yau sai ta ga yayi tsayi. Tafiyar da bata fita yi ta a minti 10 ba, ita gani take yi kamar ta shekara 10 ce. Sojojin da ke gadin gidan da kuma masu gadin suka miƙe tsaye saboda ganinta. "Ku buɗe min gate, zan fita," ta faɗa tana kaucewa haɗa ido da kowannensu, saboda kar su ga cewar ta yi kuka. "Amma madam, lafiya zaki fita a ƙafa?" Ɗaya daga cikin sojojin ya tambaya, sai ta girgiza kanta. "Sako zan karɓa a nan bakin hanya." Kuma sai ta yi sa'a suka yadda, tunda ba su ganta da wani abin zargi ba. Kawai dai suna mamakin ganin ta a ƙafa ne, saɓanin sauran 'yan gidan da suke fita a mota. Ƙaramar ƙofa suka buɗe mata, ta fita daga gidan tana jin nauyin da ke ƙirjinta na ƙaruwa, kamar zai kada ita haka take ji. Tafiya ta soma akan faffaɗan titin da ke malala a ko'ina na layin unguwar. Tana tafiya ruwan hawayenta na ɗiga a ƙasa. Ga iskar da ake a gari saboda hadarin da ya gangamo yana shirin sakin ruwa. Kanta ta ɗaga sama ta kalli yadda hadarin ke ƙara haɗuwa a sararin samaniya. Sai ta ji yanayin ranar ya koma mata kamar ranar da Fafi da Gigi suka mutu. Haka ta ci gaba da tafiya tana jin kamar za ta faɗi. Har ta fita daga Lekki Phase 1.
Tana tafiya a gefen titi kanta a ƙasa. Damuwa na ƙara cika kowane saƙo na zuciyarta. A hankali ta ji wata mota ta yi fakin a bayanta, amma bata waigo ba, sai ta ji an kira sunanta, sannan ta juyo. Ta kalli Fa'ida Suraj da ke tsaye a kowane gefe na motar. Suraj tsaye yake a bayan Fa'ida ke rolling veil a kanta, kasancewa sun shirya ne don fita ziyara. Kallon ta ya sannan ya kalli hannunsa yana faɗin, "Bar na yafa miki." Fa'i ta sauke hannunta tana kallonsa ta miro. "Ka iya ne?" Ya gyaɗa mata kai. A san da ya gama yafa mata mayafin, ta kyalkyale da dariya tana rufe bakinta. "Dama haka ake yafa veil?" Ta tambaya tana kallon yafin da ya mata irin na tsofaffi. "To ni dai wannan na iya." Tana dariya ta warware wanda ya yafa mata, sannan ta yafa mai sauƙi ta jiyo tana kallon sa. "Da nawa da naka wanne yafi kyau?" "Of course naki." Ya amsa yana riƙe hannunta. "Mu je, da ina za mu fara ne?" Ya tambaya suna fitowa falo. "Gidan momi, sannan gidan mama, sai gidan Diya." Ya kalle ta a sanda suka fito compound. "Akalla fa na kai shekara 20 rabona da Aga Mansion. Kuma ma ni ban taɓa zuwa gidan da suke ciki a yanzu ba. Gidansu na da nake zuwa." Fa'i ta zaro ido. "To, ka ce ni tsoho na aura ba ni da labari." Yayi dariya yana buɗe mata mota, ta shiga, shi ma ya zagaya ɗaya ɓangaren ya shiga. "Tun daga lokacin da Anti Rahila ta ɓata ban sake zuwa ba, amma da nakan je gidan sosai." Ta gyaɗa masa kai tana kallon mai gadi tare da ɗan sandan da ke bakin gate suna sarawa Suraj. Hannu ya ɗaga musu sannan suka fita daga gidan. Gidan momi suka fara zuwa, kuma sun jima a can kafin suka tafi gidan mama. A nan ne ma ba su daɗe ba saboda yadda Suraj ɗin ke jin kunyar mama. Kuma bayan sun bar gidan sai suka nufi Lekki Phase 1. Suna cikin tafiya suka hangi Diya a gefen hanya tana tafiya a ƙafa. Fa'i ce ta fara lura da ita, sannan ta ankarar da Suraj. Kuma ba tare da wata shawara ba, Suraj ya tsayar da motar. Sannan suka fita a tare suka tsaya suna kallon Diya kafin Fa'i ta kira sunanta. Dina. Zaune take a gefen abbanta da suka fito tare don su miƙe kafa. Ice cream ɗin da ya sai mata take sha, tana ba shi labarin abubuwan da ta yi a sanda tana makaranta. Shi kuma Suya sai kallonta yake yana dariya irin shaman da ta tafka sanda tana makarantar. Kafin ya duba agogo yana faɗin, "Lokaci na ƙurewa ƙaunar abbanta, ya kamata ki koma gida." Kanta ta gyaɗa ta dube shi, sannan ta dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. "Karfe 8, bari na ta fito." Ta miƙe tana rataye jakarta a kafaɗa, shi ma Suyan ya miƙe. Ya raka ta har jikin motarta. "To abba na, sai yaushe?" Suya ya murmushi, "Sai lokacin da kika buƙaci ganina. Kin san abbanki a koda yaushe yana nan dan ya biya duk wata buƙatar ki." Dina ta yi murmushi tana kallon abbanta, "Sai da safe abba. Mu kwana lafiya ƙauna abbanta." Daga haka ta shiga motarta, sannan ta bar gurin. Kai tsaye Aga Mansion ta nufa, motar tana tsayawa a gaban gate ɗin mansion ɗin. Motar ta na isowa gurin. A tare motocin nasu suka shiga cikin gidan. Kuma ta riga shi fitowa daga motar. Ta nufi motarsa da hanzarinta tana mamakin sanda ya dawo. Ta riƙe murfin motarsa da ya fito. "Baka faɗa mana za ka dawo ba, ko kowa ya sani ni ce ban sani ba?" Tauƙir ya rufe murfin motar da ta saki yana murmushin ganin ta cikin kayan mutunci, sannan ya ce, "Ba zata nake so ne muku ai, ina matata?" Ya tambaya suna jerawa. Ba tare da jin komai ba Dina ta ce, "Ka san yau ban wuni a gidan ba, yanzu na dawo." Ta faɗa tana kallon direbansa da ya biyo bayan su ɗauke da jakar Tauƙir ɗin. Tauƙir ya yi murmushi. Daga haka kuma babu wanda ya ƙara cewa uffan har suka shiga cikin babban falon. Kamar yadda Tauƙir ya so ba su mamaki ya ba su ɗin. Dan sun ji mamakin dawowar tasa. Don haka kowa ya bar dining area suka dawo cikin falo suna ta tambaya ya aka yi haka. Shi dai murmushi yake musu yana bin su da kallo. A lokaci guda yana son ya ga ta inda Diya za ta bullo. Amma haka ya ƙarashi zamansa a falon bai ganta ba. Sai da ya fasi ya ce, "Ikra, ina matar yayanki?" Ya tambayi Ikra da ke kusa da shi, kamar mai neman Diya a falon haka ta kalli kowa kafin ta amsa masa da, "Rabona da ita tun safe, gaba ɗaya yau ban ganta ba ma, da yake ka san bata jin daɗi." Ya miƙe ya matsa kusa da Amma ya ce, "Amma, ina yarki?" Gira Amma na tattarewa guri guda ta ce, "Wallahi ban ganta ba tun safe, wataƙila tana ɗakinta. Dan ɗazu nake so na je na ganta ma kuma sai na manta." "Wai Diya'u tana ɗakinta fa. Tun safe da na takura mata kan sai ta ci fatan wake ta gudu, shine har yanzu bata sauko ba." Faɗin Hajiya. Kuma ba tare da ya sake cewa komai ba ya nufi sama, saboda hankalinsa ya so faɗa masa cewa akwai wani abu da ba haka ba. Yana buɗe ƙofar ɗakin gabansa ya faɗi, sai ya dakata yana bin ko ina a ɗakin da kallo. Babu Diya, babu alamunta, sai wayarta da ke aje akan gado. Da sauri ya ƙarasa ya ɗauki wayar ya buɗe, kafin ya nufi bathroom ya duba ta, amma nan ɗin ma bata nan. Da gudu ya fita daga ɗakin ya shiga ɗakin da ke kusa da nasu, nan ma ɗin bata nan, dan ma ya san ba lallai ta kasance a nan ɗin ba. Daga nan hankalinsa ya soma tashi, ya sauko ƙasa da gudu yana kiran sunan Saif, kuma hakan da ya sa kowa ya shiga dubansa a falon. A kiɗime ya ƙarasa gaban Saif da ya miƙe tsaye jin yana kiransa.
A cikin ku akwai wanda ya ga Diya? Cike da mamaki ko ya shiga kallonsa. Ni fa ban jima da dawowa ba, faɗin Saif yana kallon Taj. Hajiya ta miƙe tsaye tana kallon bayan Tauƙir. Kai Jiniyo, wani zance kake yi haka? Bacin na ce maka Diya'un tana ɗakinta. Tauƙir ya juyo ya kalle ta da sauri, sannan ya riƙe kansa da hannunsa da ke riƙe da wayar Diya. Hajiya, Diya ba ta ɗaki. Ba ta ɗaki kuma, to ina ta je kenan? Abba ya tambaya. Ban sani ba Habibi, amma jikina na bani cewar ba ta gidan nan. To ka kira ta mana. Faɗin Nasir. Kasa ce masa komai yayi sai wayar Diyan da ya nuna masa. Abba ne ya kwalla kiran masu aikin gidan. Gaba ɗayansu suka taru a falon suna jiran umarninsa. A take ya umarce su da su bincika ko ina na gidan su nemo masa Diya. Ba tare da ɓata lokaci ba suka baje domin cika umarninsa. Ƙara ta haɗi yahu sannan ta matsa kusa da Umma tana faɗin. Ɗazu na ganta za ta fita, da ne mata magana sai ta ce min wai gadin za ta je. Tauƙir da kowa ya kalle ta, irin kallon da ya sa ta tsorata. Gadin? Tauƙir ya tambaya, Ikira ta gyaɗa kanta a tsorace. Babu wanda ya sake wani yunƙuri a falon har masu aikin suka dawo, suka sanar musu da cewar ba su ganta ba. Nan fa hankalin kowa ya ƙara tashi. Banda Hajiya Zayya da ke murmushi a ranta tana daga gefe. Tauƙir ya zube akan kujera kansa na sarawa. Kan nasa ya dafe yana jin wasu abubuwa na masa yawo aka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya faɗa yana aje wayarta a gefen inda ya zauna. To me yasa Diya za ta fita? Ina za ta je? Me aka yi mata a gidan da zai sa ta fita? Tambayoyin da suka cika kansa kenan. Kafin Hajiya ta yi magana da ta ƙara ɗaga masa hankali zuwa duniyar sama jannati. To ita ko Diyawu ina za ta je? A matsayinta na mace mai juna biyu ma bai kamata tana yawan fita ba. Ballantana har ta yi nisan da ba za a san inda take ba. Tsit falon yayi, kowa ya kalli Hajiya ciki har da Tauƙir da ya ɗago kansa. Ciki? Umma da bata san zancen ba ta tambaya. Amma ta amsa mata ita ma nata hankalin na ƙara tashi. Ciki fa Maryam. To ya aka kuka sani? Abi ya tambaya. Haba Mas'udu. Mu ba mata ba ne da ba za mu iya gane mai ciki ba ko a fuska? Tauƙir ya ƙara dafe kansa. Farin ciki da aka sansa na ƙara mamaye zuciyarsa. Yanzu farin ciki ya kamata ya yi saboda ya ji cewa Diya na ɗauke da cikin da ya san nasa ne, ko kuma bakin ciki ya kamata ya yi na rashin sanin inda Diyar take. Gaba ɗaya kansa ya kulle, babu abin da yake furtawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin batun ciki ba ƙaramin ɓata ran Hajiya zai yaye ba, sai dai kuma ta wani ɓangaren tana da tabbacin Diya ba za ta ƙara kusantar Aga Mansion ba. Da wannan farin cikin ta bar falon, dan ta san cewa wannan matsalar ta kau. Abba ne ya kira ya sanarwa da 'yan sanda, yayin da Saif ya kira sojojin da ke tsaron bakin gate. Esa, mun ga fitarta. Da farko ma sai da muka ki buɗe mata ƙofar, amma sai ta ce mana saƙo za ta karɓa a bakin titi. Shine abin da ɗaya daga cikin masu gadin ya shaida musu. Kuma da kuka ga ta daɗe bata dawo ba, sai kuka kasa bin bayan ta ku gani ko? Saif ya tambaya a tsawace. Sorry sir, suka faɗa a tare. Baffa ya dafa kafaɗar Saif. Ai ba laifinsu ba ne Saif. Za ku iya koma bakin aikin ku Samuel. Thank you sir. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa, sannan suka juya suka koma inda suka fito. Har zuwa lokacin Tauƙir na zaune ne kawai. Amma gaba ɗaya ya rasa abin da yake yawo a kansa. Kaba an tsikare shi ya miƙe da sauri, sannan ya fito daga falon da sauri. Junior! Junior! Baffa na kiransa amma ina, ya riga da ya fice. Kin motarsa ya karɓa a hannun direbansa, sannan ya shiga motarsa ya bar gidan. Yana kan hanya aka tsinke da ruwan sama, amma haka yake shira da gudu akan titi. Ya ma rasa inda zai je don neman ta. Wani tunani ya faɗo masa, don haka ya janyo waya sai ya kira Ikene. Barka da dare Uncle Tauƙir, faɗin Ikene bayan ya ɗaga kiran. Barka dai Musa, Diya ta zo nan? Cike da mamaki Musa ya ce nan kuma, ai yau ba wanda ya zo bayan Anti Fa'i. Kuma a cikin magana tasa Tauƙir ya ɗauki wani haske. Bayan gidan maman Fa'i, wuri na biyu da Diya za ta iya zuwa shine gidan Fa'i. Banana Island, Diya. Zaune take a bakin gadon ɗakin da Fa'i ta ce ta shiga ta zauna bayan zuwan su gidan. Idanuwanta a limshe, ƙwalla na zubowa daga ƙasansu. Ba za ta yi ƙarya ba, ita dai ta san cewa ta yi kewar mijinta. Ballantana yanzu da take da tabbacin ya dawo. Da a ce tana gida ya dawo, da ta rungume shi da ƙarfi, ta faɗa masa adadin kewarsa da ta yi tun sanda ya tafi har zuwa sanda ya dawo. A hankali ta buɗe idonta, sannan ta sauke su akan hannayenta. Ta yi arba da bangles ɗin da Hajiya ta bata. Ta yi murmushi da ta tuna cewa wannan rigimammiyar tsohuwar kakarta ce. Sai kuma wani tunani ya ratsa. Puki. Muryar Tauƙir ta kira sunanta yayin da take kwance a jikinsa. A wancan lokacin sai ta dubi fuskarsa, yayin da shi kuma yake kallon hannayenta masu kyau. Na taɓa faɗa miki cewar hannayenki suna da kyau? A lokacin sai ta yi murmushi tana kallon kyawawan idanuwansa. Yanzu ma sai ta yi murmushin, sannan ta kai hannunta saitin bakinta ta sumbata kamar yadda yake mata a kullum rana. Wasu hawaye na zubo mata. Hannu ta kai ta taɓa sarƙar da ya saka mata, kuma idan bata manta ba, ba ta jin tun bayan wancan ranar ta cire sarƙar.
Ko bacci za ta kwanta ba ta rabuwa da sarƙar. Ta limshe idanta tana faɗin, "Na yi kewarka, Mr. Perfect." Jin an buɗe ƙofar ɗakin ya sa ta buɗe idanta, sannan ta kalli Fa'ida Suraj da suka shigo ɗakin lokaci guda. Ta kai hannu ta goge hawayen da ya ɓata mata fuska. Sannan ta gyara zamanta tana kallon Fa'ida ta zauna kusa da ita, kafin ta dubi Suraj da ya zauna a kan stool. "Diya, me yasa kika bar gidan mijinki?" Fa'i ta tambaya. Diya ta sunkuya da kanta. Hawayen da ta samu ta tsaye ɗazu na dawo mata. "Saboda na cece shi da ahalinsa." "Shi da ahalinsa kuma, me ya faru?" Gaba ɗaya abin da ya wakana tsakaninta da Momi sai da ta faɗa musu, ciki har da kashe da na mata akan komawa a Mansion. "Ashe Tayyab Aga shine mahaifina, Fa'i. Tayyab Aga shine mahaifin da ban taso a gabansa ba saboda son zuciyar Momi." Ta faɗa tana kuka. Cike da jin tausayin ta, Fa'i ta ja ta jikinta tana lallashi. Shi kuma Suraj kallonta kawai yake, yana ganin wasu abubuwa a fuskarta da suka yi kamanceceniya da na Anti Rahila. Kenan Diya cousin ɗinsa ce? Ashe tun tsawon lokacin da suke neman mai hannu a cikin batan Anti Rahila a banza ne? Tunda kishiyarta ce Hajiya Zayya. Kuma bai tabbatar da cewa Diya ‘yar uwarsa ba ce sai da ya ga sarƙar da ke kafarta ta dama. Duk da a lokacin yana da ƙarancin shekaru, baya mantawa da yadda antan nasa ke matuƙar son wannan sarƙar kafar tata. "Diya," ya kira sunanta. Hakan ya sa Fa'ida Diya suka kalle shi. "Kenan ke ce ‘yar Anti Rahila?" Ya tambaya don son gaskatawa. Diya ta rintse idan ta, hawa yana zubo mata kamar ba gobe. Allahu ahad, Allahu akbar. Fa'i, Diya cousin ɗina ce. Ita ce ‘yar Anti Rahila, ƙanwar mahaifiyata da ta ɓata lokacin tana ɗauke da cikinta. Fa'i da Diya suka dubi juna, kafin suka ƙara rungume juna cike da wani abu mai kama da alhini da kuma farin ciki. Suraj ya gyaɗa kansa sannan ya ce, "Lalle Diya kin kawo kuka gidan mutuwa. Tun da har Hajiya Zayya ita ce duhun a Mansion. Zan san yadda zan yi domin na nuna masa gaskiyarta a zahiri. Daga kan Anti Rahila ba za ta ƙara cutar da wani ba. Zan tabbatar da na tona asirinta a idon kowa da ke a Mansion. Ta yi abubuwa da dama, amma daga wannan ta gama." Diya ta sake kwantawa a jikin Fa'i tana zubar da wasu hawayen. Tana cikin farin ciki, a gefe guda kuma tana cikin baƙin cikin nisa da ahalinta. A lokacin da ta gano su bayan tsawon shekaru, ashe duk wanda suke kewaye da ita danginta ne bata sani ba. Lalle Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce rashin sani ya fi dare duhu. Fa'i, Diya, ba na so kowa ya san da wannan maganar, har zuwa lokacin da za mu samu hujja da za mu yi amfani da ita don tona asirin Hajiya Zayya. Suka gyaɗa masa kai, kuma daga haka Suraj ya fice daga ɗakin. Wani abu mara daɗi na taso masa, Fa'i ta miƙe tsaye. "Ki je ki sallah Diya, zan kawo miki abinci." Diya ta gyaɗa kanta, Fa'i ta fice daga ɗakin. Tana shirin sauka ƙasa ta ga ɗakin kwanansa a buɗe, da haka ta fasa sauka ta shiga ɗakin. A kan sofa ta ga Suraj zaune ya dafe kansa, don haka ta shiga ɗakin. Ta zauna kusa da shi, sannan ta shafa kansa. Ya ɗago ya kalle ta, sannan a hankali ya kwantar da kansa a jikinta, yayin da ita kuma ta saka hannunta tana shafa gashin kansa da bai cika yawa ba. A koda yaushe Momi na cikin baƙin cikin rashin ‘yar uwarta. A lokacin da abin ya faru babu wanda bata ɗora wa laifi ba, kuma har yanzu ta kasa mantawa. Ashe duk wannan abin ya faru ne ta dalilin wannan matar. Fa'i ta ci gaba da shafan kansa. "Ni dai bana so ka saka kanka cikin damuwa. Burina shine ka zage damtse gurin ganin ka bankaɗo gaskiyarta, har ta kai ta ga karɓar hukunci." Ya gyaɗa mata kai yana jan kansa baya daga jikinta. "Na ka maka abincinka nan? Ko ƙasa zaka sauka ka ci?" "Ki kawo min nan kawai." "Ok." Daga haka ta fita ta sauka ƙasa. Fa'i na fita daga ɗakin Diya ta miƙe da shirin shiga ban ɗaki. Sai dai kuma me, tana miƙewa ta jijjiri ya kwashe ta, ba tare da ta samu madafa ba ta kai ƙasa. Sai da Fa'i ta kai wa Suraj abincinsa, sannan ta dawo ɗakin Diyan don ta kawo mata nata abincin, amma sai ta iske ta yashi a ƙasa. Cikin tashin hankali ta fita daga ɗakin da gudu, ta shiga nasa ɗakin ta kira Suraj. A tare suka dawo ɗakin, kuma ita ce ta ɗaga ta ta ɗora ta akan gado. Yayin da shi kuma ya fita kiran makociyarsa da ta kasance likita. To masha Allah, babu wata damuwa a tattare da ita, kawai cikin jikin nata ne yake dan bata wahala. Wannan shine abin da ya fito daga bakin likita da ta duba ta. Kasancewar zuwa lokacin Diya ta farka, sai suka shiga kallon mata cike da mamaki. "Ciki?" Fa'i ta tambaya kamar wadda bata yadda ba. Matan na murmushi ta gyaɗa masa kai. Kwarai kuwa da gaske ciki gare ta. Fa'i ta tuntsire da dariya tana nufa gadon da Diya ke zaune, wadda kunya da farin ciki suka ƙara dabaibaye ta, yayin da Suraj wa matar rakiya. "Ina taya mu murna ƙawata." Faɗin Fa'i baki har kunne. Diya ta ɗan yi murmushi tana jin abin kamar ba gaskiya ba. Wai ita ce ke ɗauke da ciki.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ban muku alƙawarin za ku iya ji na a nan kusa ba, sannan kuma za ku iya ji na a nan kusa ɗin insha Allah. Kwana biyun nan ina cikin halin jinya da kuma samun sauƙi.
To alhamdulillahi ala kulli halin. Idan kun ji labari bai zo muku ba, to hakan ya faru ne sakamakon jikin da bai bani dama ba. Ina fatan za ku yi haƙuri da ni mai ta lallaɓawa har zuwa sanda abubuwa za su daidaita. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.